Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Ni Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma wanda ya yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaɓen da ya gabata. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa fitowa da suka yi domin kaɗa mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Magoya baya da masoya na sane da cewa
Bayanin Nasiru Yusuf Gawuna ya yi matuƙar kwantarwa da mutane hankali, musamman ma kuwa magoya bayan ɓangaren Abba Kabir Yusuf ɗin da kuma shi kansa magoya bayan nashi, wanda wannan bayani nasa ya kwantarwa da mutane hankali akan yadda ake zaton cewa Nasiru Yusuf Gawuna ɗin bai yarda da wannan zaɓe da aka gudanar ba. Haka zalika akwai wani ƙuduri a cikin zuciyarsa na wajen ganin cewa haƙiƙa wannan zaɓe sai an sake shi ko kuma ya shigar da ƙara a dangane da wannan zaɓe da aka yi. Sai wannan bayani nasa ya kwantarwa da mutane hankali. To kafin dai mu je mu ji cikakken bayanin da kuma shiga cikin labarin da me yake faruwa ga baki ɗaya, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika wannan lamari ya yi wa magoya bayan Kwankwasiya daɗi duba da yanayin yadda Nasiru Yusuf Gawunan ya miƙa kai kamar yadda ya so kuma aka so, wanda mutane da dama sun nuna cewa hakika Nasiru Yusuf Gawunan bai kamata ya miƙa kai ba, wanda mutane da dama kuma suka so ya yi hakan, wanda dama tun a kwanakin baya Nasiru Yusuf Gawuna ɗin ya faɗa wa duniya cewa hakika idan dai har shi ne alkhairi a wannan zaɓe da za a gudanar, Allah Ubangiji ya bashi, idan kuma shi ba alkhairi ba ne, Allah ya ba wanda ya fi alkhairi, kuma yana goyon bayan wanda ya fi alkhairi ɗin, ko ma wane ne ya samu nasarar cinye wannan zaɓe. Sai dai kuma daga bisanin samun nasarar sai aka ga kuma waɗansu sun tunzura shi akan cewa ya je kotu ya shigar da ƙara a dangane da zaɓen da aka yi nuna bai yarda da shi ba, wanda har hakan kuma ya zo ya gudana, wanda daga bisani kuma yanzu ya fito yana yin bayani da jawabi akan cewa yana taya wannan wanda ya ci murna, haka zalika ya mai fatan alkhairi da kuma fatan nasarar kammala wannan mulki lafiya, wanda yake ganin cewa idan dai har wannan buƙata ta zo da shi ma sai ya je an jone da shi an ƙara wa tafiya ƙarfi, to ba wani abu ba ne a nashi ɓangaren, duba da cewa yana kishin al'umma ne kuma komai da yake dan al'umma yake yi. Idan dai har ba dan al'umma ba, to ko takararsa ma da ba zai fito ba. Wannan lissafi na Nasiru Yusuf Gawuna ya yi matuƙar faranta mutane rai, haka zalika dama bayaninsa ya saba kwantarwa da mutane rai tun kafin ma zuwan zaɓen, har yanzu da aka cinye zaɓen kuma ya fito ya yi bayanin wannan jawabi ya yi min mutane daɗi, musamman magoya bayan Kwankwasiyar da kuma magoya bayansa sun san wanda suke goyon baya adali ne kuma mai son farin cikin talakawa ne. Yanayin yadda waɗansu mutanen suke faɗa suna cewa kawai dai ta yi mai zafi ne, babu yadda zai yi, dole ya fito ya hakan, amma kuma hakan ba hakan ba ne. Ga dai bayanin Nasiru Yusuf Gawuna.
Ga watan Maris na shekarar 2023. Magoya baya da masoya na sane da cewa mun kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ƙorafe-ƙorafe na matsaloli da suka faru a wannan zaɓe domin su duba, su sake tantancewa, kuma su ba da damar a sake zaɓe a wuraren da matsalolin suka afku, saɓanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zaɓe. Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf, tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu, Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi, Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa Muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wannan shine bayanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a dangane da abubuwan da suke faruwa na wajen ganin cewa mutane suna tunanin yana nuna baƙin cikinsa, wanda tunaninsu ya koma saɓanin abin da yanzu haka suka gani da idonsu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.